يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، والعياذ بالله من النار. A dangin yabo da godiya su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Na shaida na tabbatar babu wanda ya cancanci bauta akan gaskiya sama da kasa baicin Allah shi kaɗai. Daga shi, daga shi. Na shaida na tabbatar babu wanda ya cancanci bauta akan gaskiya sama da kasa baicin Allah shi kaɗai, koma bayan Allah shi kaɗai, bai da abokin tarayya a cikin allantakansa da sarauta. Na shaida na tabbatar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bawan Allah ne kuma manzonsa ne. Ya yi sama kaɗan ko bai yi? Na shaida na tabbatar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bawan Allah ne, manzonsa ne. Ubangiji Allah ya aiko shi da gaskiya, bai gushe ba ya isar da manzancin gaskiya har ranar da Ubangiji Allah ya aiko aka fidda ransa. Muna roƙon Ubangiji Allah ya yi tsira da aminci ga manzon Allah da iyalin manzon Allah da sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da waɗanda suka yi kyakkyawan biyayya suka yi wa Ubangiji Allah ta'a, sa'an nan suka yi kyakkyawan biyayya suka yi ta'a ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Su ne at-ta'ifatul mansura, su ne al-firqatul najiya, su ne Ahlus sunnati wal jama'a. Ya Allah, muna roƙonka ka tabbatar da mu kan aqidan Ahlus sunna, mu yi rayuwar mu Ahlus sunna. Ya Allah, in lokaci ya kai zaka kashe mu, ka kashe mu Ahlus sunna, ka sa mu mutu Ahlus sunna, mu kwanta kabari Ahlus sunna. Ubangiji Allah, muna roƙonka in kiyama ta yi ka sa mu tashi gaban ka Ahlus sunna wal jama'a. A bayan babu shakka muna sake jaddada godiya ga Allah wanda cikin ikonsa da ganin dama ya sake kaddara saduwar mu a cikin wanga lokaci mai albarka, rana mai albarka, tare da huskoki masu albarka. Ranar Lahad muna cikin watan Shawwal. In dai ban kuskure ba, Shawwal na da kwana daidai 15. Hijiran manzon Allah na da 1446. Miladiyar Annabi Isa 2025. Muna cikin wata na wata April ko? Shi ma kwana daidai 13. Ga mu masallaci mu na Ahlus Sunna wal Jama'a. Duk sanda kuka ga na yi bayani, man sanda ku da baban kujera. Duk sanda kuka ga na yi bayanin wata, na ce watan Shawwal kwana daidai 15 ko? Hijiran manzo Allah 1446. Wanga yana da alaka da mu Ahlus Sunna wal Jama'a.
Na'am.
Karkashin jagoranci Hajj Umar Imam, chairman committee na National Hilal Committee shine babanmu a Sheikh Zakariya Ado. Ubangiji Allah masa jagoranci, Allah ya kiyaye shi. Shi sa in al'amarin wata ya kai, in kana da wani abu kake son ka gane game da wata, ko kuma labari da kake son ka ji kai azumi, banda Hajj Umar da Sheikh Kamil kaka saurari kowa. Saboda mu Ahlus Sunna wal Jama'a Ghana ba mu da wani limami shi Hajj Umar. Sai sa wurin shi kuma muke karɓan addinin mu gaba ɗaya, wanda yake ya dace da alkitabu was sunna. Shi wancan na ƴan mutane yanu ne, mu ba mu cikin yanu. Mun gane, mu ƴan darika ne, mu ƴan Tijaniya ne. To hanyar jirgi daban, hanyar mota daban. Shi sa nasu daban. Wanda ke son ya shiga cikin su ba mu kama shi ba, ya shiga cikin su. Kai ka doki kanka da makarantanka da mutanenka duka ka je gurin. Amma mu muna ƙarƙashin Hajj Umar Imam. Allah ya kiyaye shi, Allah ya bashi lafiya, Allah ya hada muna hankulan limamin mu gaba ɗaya. Ubangiji Allah ya ɗaukaka tafiyan aqidatu Ahlus Sunna. Hajj Umar Imam, Allah ka ɗaukaka shi, ka bashi lafiya, ka masa jagoranci. Matsalolin da ke cikin aqidatu Ahlus Sunna, Ubangiji Allah ka wanke shi baki ɗaya, ka hada hankulan mu, ka gyara muna al'amarin. A bayan babu shakka ga mu nan masallacin mu na Ahlus Sunnati wal Jama'a, Jami'ut Taqwa, ƙarƙashin makarantar mu na Darul Hadith, don gabatar da darasi na tafsirin Alqur'ani. Muna roƙon Allah abu na farko mai girma shine ikhlasi, sincerity, kuma wannan kai don Allah. Duk abin da za mu gabatar na ayoyi tun daga karatun Alaramma da na masu su Sheikh Musa da wanda za mu gabatar da sauraron ga, yana da alaka da ibada. In ba ikhlasi ka zauna banza, ka tashi banza. Kai bayan Allah, abin da ke bani tsoro shine bayan baka samu lada ba, rashin kai ka samu ladan kuma ya kai ka wutan jahannam. Da ka zo kiyama a ce baka yi saboda Allah ba. Duk Mai riya shi Allah ya tambaye shi don wa kai, shi ya ce Allah don kai na yi. Allah zai ba shi dama har ya ce Allah sallah da wa'azi da ibadun da na yi don kai ne. Shi Allah ce kazabta, karya kake yi. Duk wanda Allah ya ce ma karya, tawbihun fawqa tawbih. Allah ya duba kai ce maka makaryaci. Dan Allah ya kake ji in wani ya ce maka makaryaci? Kiyama ga wutan jahannama kuma mai wutan jahannama ya ce maka makaryaci. In ji manzo Allah ya ce ma Abu Huraira, kaga masu riya? Abu Huraira ya ce eh, su Allah zai buɗe jahannama da su. Ba wanda ke da ban haushi gaban Allah kamar mai riya. Ibadan da Allah ce ka yi a sa ka aljanna, she ka yi don wani. To ba wanda ke da ban haushi kamar mai ibada yana hada Allah da bawon Allah. Shi sa in kun zauna nan ga in ba saboda Allah ba ne bala'i ne. In ka san ba ka zo saboda Allah ba ne tashi ka tafi. Wallahi maka bai zama maka mai nikmatun wa wabtila'un wa musiba. Allah kiyaye. Sannan kuma aiki ko ya niyyarka ke da kyau in ba sa ka ba aikin banza. Misali kamar maulidi,
Allahu Akbar.
kamar salatul fati, dukkan su aikin banza ne tunda ba sa ka ba. Shi sa Allah ya kare mu baki da.
Amin.
Misali kamar addu'an bakwai, addu'an uku, addu'an 40, dukan ka je gaban Allah sai kayi bayani uban waye saka.
Na'am.
Kun gane karatu? Yasa matan mu da kuke zagayawa kuna zuwa wurin addu'a, kana zaune Ahlus sunna matan ka na wurin addu'a, wallahi sai Allah ya tambaye ki uban waye saki addu'an bakwai. Kaga mai abaya Ahlus sunna tana addu'an bakwai, ana zaman bakoki tana wurin. Shi Allah ya tambaye ki. Wa tahsabunahu hayyinan wa huwa 'inda Allahi 'azim. Shi yasa muna roƙon Allah ikhlasi, sannan muna roƙon Allah tabbatuwa a bisa sunna na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ka nuna muna gaskiya ka ba mu ikon bin gaskiya, ka nuna muna karya ka ba mu ikon nisanta game da barin karya. Ya Allah kada ka hada muna karya da gaskiya. Albashi mu rasa wanda za mu kama. Suratul Nahl. Mu yi karatu har muka kai inda Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala yake muna bayanai. Dama na ce muku suratul Nahl daga cikin sunayenta, suratul Nahl tana da suna guda biyu. Wanda muka yi bayani ga shine an-nahlu bi ma'ana kudan zuma. Sannan tana da wata suna kuma, wannan sunan wani suna ne da muka bayyana, suratul me? An-ni'am. An-ni'am nan jam'i ne na me? Ni'ma. Ni'ma jam'insa shine me? Ni'am, bi ma'ana ni'imomi. Shi yasa zaka ga iyayenmu an haifi mace na mace sha ce mata ni'ma. To mu kuma nan da yake harshen mu wani jahilci sha ce nima, ba nima ba ne, ni'ma. Ni'ma, eh ni'ma, sai nima. Me nima? Kaga mutum ana ce mai Ibrahim, shi ana ce Ibro. Eh Ibro, Ibrahim. Kai sunan ka Ibrahim ana ce ka Ibro. Ka bar a kira ka yanda yake cikin Qur'ani. Mun gane ku. Shi yasa in kaga kabilan ka ba su da ainu to kaka sa ni'ima.
Allahu Akbar.
Ba ka suna kiran yaran ka nima, nima. Wani ma ya ce ni da kaga ya zauna ko da wace. To suratu an-nahl, abin da yasa na komo zai ta'aliki kan suratun, nace za mu komo kan suratu mu ce mai an-ni'am. Ina son yanzu haka a taƙaice ni da ku baki ɗaya ku bar hankalinku ya koma kan suratun ni'am. Dalili ko da nace mu sai akan suratun ni'am, in mun kai kan na'al she mu komo kan suratun Nahl. Dalili ko don ku gane Allah na bayanin ni'imomi da ni'imomi, ni'ima kan ni'ima, ni'ima bayan ni'ima, ni'ima kan ni'ima. Allah yayi bayani ba ni'imomi wasa ba. Bayan da yayi raddi ata amrullahi fala tasta'jilu subhanahu wa ta'ala amma yushrikun, shata yunazzilu almala'ikata birruhi min amrihi ala man yasha min ibadi. Sai ce me?
أن أنذروا
An anziru annahu la ilaha illa ana.
إلا أنا فاتقون.
Sai fara khalaqa as-samawati wal arda bil haqq. Yana kan daga ni'imomin da Allah ya ce kaga ku mutane ga sama da kasa na halice shi ne don bayyana gaskiya. Daga cikin wannan hikiman nan ku yi rayuwa da shi. Kaga sama da kasa don ni da kai ne, ba wanda ke amfani da shi duniya. Don Allah ku tambaye, banda mutum wake da amfani da sama da kasa? Banda mutum wake amfani da shi? Allah yayi sama yayi kasa don kai. Sannan ya ta bayani Ya ta bayani ya ce khalaqal insana min nutfatin fa idha huwa khasimun mubin. Yace kai mutum ya halice ka min nutfatin, daga digon mani. Mani na muku bayani ya khuruju min bayni sulbi wat tara'ib. Wani ya ce amshajin, inna khalaqnahu min nutfatin amshajin nabtalihi faj'alnahu sami'an basira.
Allahu Akbar.
Bayan da Ubangiji Allah ya wanga duka baki ɗaya, sai aka wayi gari ya ce da na halice ka ban barka haka nan ba, na halici maka abu kaza, na yi abu kaza, na yi abu kaza. Wal an'ama khalaqal insana min nutfatin fa idha huwa khasimun mubin. Allah mai kaima mutum kuma ya ce wal an'ama khalaqaha lakum fiha dif'un wa manafi' wa minha ta'kulun. Allah mai kuma kai ya ce wa lakum fiha jamalun hina turi'una wa hina tasra'un. Sannan kuma me? Wa tahmilu athqalakum ila baladin lam takunu balighihi illa bi shiqqil anfus inna rabbakum lara'ufur rahim. Yace daga cikin abin da na muku wal khayla wal bighala wal hamira litarkabuha wa zina wa yakhluqu ma la ta'lamun.
Allahu Akbar.
Yace wal khayla, na kuma khalice muku al khayl shine dawakai, wal bighala da alfadari, wal amira, al amir shine wato jaki kenan ko. Ubangiji Allah ce litarkabuha, ya zama muku abin hawa, wazina, sannan kuma ku riƙe shi kuma abin ado. Duka ni na yi wannan domin da na yi halice ku in za ku yi tafiya ba abin tafiya yayi, she na yi muku abin hawa kuma na halice ka, na yi sama da kasa na kawo ka, ban ƙyale ka ba, sannan na halicci maka abin hawa, abin hawan kuma na halicci kuma wanda zai ɗauki kayan nauyi. Wa tahmilu athqalakum ila baladin lam takunu balighihi illa bi shiqqil anfus. Sai ce me? Inna rabbakum la ra'ufur rahim. Wal khayla wal bighala wal hamira litarkabuha wa zina wa yakhluqu ma la ta'lamun. Al khayla dawakai kenan, wal amira al fadarai, jam'i guda ne alfadari. Alfadari shine dabban da ke tsakanin doki da jaki. Sai a bari doki ya hau jaki, dabban da za su haifi ba doki ba ba jaki, ya sunan shi alfadari. Shi ga ƙarfi ga haƙuri, ƙarfin doki hakurin jaki. Kun gane? Sannan wal amira jaki zai aza kaya yayi tafiya ya gaji ya huta ko da kaya. Ubangiji Allah ce wazina, sannan kuma ga abin da ke ciki na ado nan ga wal khayla wal bighala wal amira litarkabuha wazina. To ayan ƙarshe insha Allah ce wa yakhluqu ma la ta'lamun. Ba wanga kawai ba, wa yakhluqu ma la ta'lamun. Yakhluqu fi'l mudari' fa'ilinsa shine mai dhamirun ne mahzufun, ya al-fa'il huwa Allah, huwa al-fa'il al-haqiqi.
Sise.
Allah yakhluqu ma la ta'lamun, yana halitta, zai ci gaba da halittan abin da ku ba ku sani ba. Ina jin mu yi faɗaɗa a cikin wanga bayanin wa yakhluqu ma la ta'lamun. Tafsirun min at-tafasir wa at-tafsir yaqul wa yakhluqu ma la ta'lamun. Malum ma suka ce wancan yakhluqu ma la ta'lamun, mun san mu bayanin play da doki, mu bayanin play da jirgi da mota da abubuwa ne malam ga suna, har muka zo muka yi bayanin play ma irin ƙarfin gudun play, ko ba ka ba, ga jirage malam yadda suke gudu. Insha Allah ya ce wa malum ma suka ce wa yakhluqu ma la ta'lamun, ay al-kalamu huna 'anil janna. Allah na bayanin abin da ke cikin gidan aljanna. Babu shakka abin da ke cikin gidan aljanna waye san shi? Fiha ma la aynun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. Cikin gidan aljanna akwai halittan da Allah yanzu aka yake cikin gidan aljanna ma la aynun ra'at. In an ce aynun nakira tufidul umum. Abin da ke cikin gidan aljanna akwai halittar da yanzu aka Allah ya gidan aljanna na jin daɗi wanda idon ga bai taba gani.
Allahu Akbar.
Kai maka kamar da aka je gidan aljanna kana tunanin abin da kake gani duniya shi da ka ga, ka je ka ga wani abu kana kallo kana mamaki ikon Allah.
Sise.
Manzo Allah ce fiha, a cikin gidan aljanna ma la ainun ra'at. Ka tambaya wan kuma me ke ga, mala'iku su ce ana kaza da shi, ana kaza da shi, ana kaza da shi. Ai barin gaya muku, kun ga matan da muke gani nan duniya, In muka gan su gidan aljanna ya maka kan baka zauna da mata duniya ba.
Allahu Akbar.
Wani halitta ne na abu ne na daban na daban-daban. Su ma matan za su ga mazan wani namiji ne daban-daban. Duba duk abin da kuka sani nan duniya da kuma za a ji shi cikin gidan aljanna musammayat suna ne, amma hakikanin sun bambanta.
Allahu Akbar.
Mala ainun ra'at, zaka ga mace har yana maka mamaki, kana mamaki. Duba Allah zai mamakayyan cikin gidan aljanna shi ma wani nau'i ne na jin daɗi.
Dole.
Kana iya kai mamakin abu na jin daɗi, kai mamakin abu na ban tsoro, kai mamakin abu na takaici. To na gidan aljanna mamakin jin daɗi ne, cin jin daɗi ne, mubasharan jin daɗi ne, dawwama ciki dawwamuwa kuma shi ma wani jin daɗi ne musamman. Allah ce wa yakhluqu ma la ta'lamun. Za a je kuma cikin gidan aljanna Ubangiji Allah zai wani halitta, kaga waɗansu halitta daban-daban daban-daban, kana kai wanga, aka ce eh, Allah ce wanga na yi ne don kai. Wa yakhluqu ma la ta'lamun. Wasu malama suka ce al-kalam anil janna, Allah na bayani ne game da gidan aljanna. Shi yasa muna roƙon Ubangiji subhanahu wataala ya azurta mu da ni'imomin gidan aljanna. Allah ya azurta mu da ni'imomin gidan aljanna.
Amin. Amin.
Ubangiji Allah duk wani alkhairi da yake cikin gidan aljanna muna roƙon Ubangiji Allah subhanahu wataala ya ba mu wannan alkhairin nan. Wa yakhluqu ma la ta'lamun. Ina muku bayani nan zuwa gaba kun ta gana abubuwa daban-daban.
Ina.
In na zo ina kawo ma misali ma hakuna dariya. Wa'in suna dariya suna gani wannan dariya ce eh malam. To mamakin ka shi zai kara taimakawa, shi zai kara taimakawa ka ga halittar mamakin Allah. Ko kuma dariyan kan nan shi zai bar ka sha mamaki. Kun gane karatun? Ba yanzu muna hawan file ba. Zamanin Annabi Muhammad da an ce an hau file wani ya yadda. Ai da aka ce wa yakhluqu ma la ta'lamun nan su Abu Lahab suna dariya ne. Su tunda sun ga jaki, sun ga alfadari, sun ga doki, suna ganin ƙarshe kenan. Ba wani abu kuma baya. Kai kuma tunda kaga file, kaga jirgi, kaga wani mota da kaza, kana ganin ba komi baya, wani abu na baya zuwa. Yanda suka ga ba komi suka komi ya zo, haka kai ma kake ganin ba komi, komi ya zo. Balantana mu zamanin mun ga hujjojin da Allah zai ɗauke kama mu ranar tashin alkiyama ba mu imani ba suna dewa dewa dewa.
Korai.
Ni'imomin ga kowanne daga ciki da Allah ke bayani. Kun ga bayanan da nake ta yi na ni'ima, ni'iman nan kafa hujja kan kulli. Hujja ne kan kowane guda. Ya mana hujja? Ka tabbatar da allantakan Allah wurin kallon ni'ima, da wurin more ni'ima, da wurin jin daɗin ni'ima. Yasa muna roƙon Ubangiji Allah, ba wai zaka ce ana bayani kana jin daɗi ba ne, za ka fa maka hujja ne. Allah zai ce ba gaya maka ba.
Na'am.
Alam ya'tikum nadhir? Shin mai gargaɗi bai zo yayi bayani ba? Yasa muke ga muku wayannan ƴan dariku hujja ta kafu kansu.
Yawa.
Wallahi hujja ta kafu kansu. Yanzu wanda ya ce kamar in an ga wani an ga Allah, ba Allah bai mai dalilai, bai bar an masa bayanai, bai ji hujjojin da ke tabbatar da Allah ba, bai gani hujjojin da ke tabbatar da Allahntakan Allah ba, she kuma ya nuna wani Allah ya doki Allahntakan Allah ya ba wani.
Yaji. Yaji.
Ga Allah wannan ba kafiri ba ne ya sunan shi. In wannan bai cancanci gidan wutan jahannama, wa zai shiga jahannama?
Sam.
Kana kallo ga abin da Allah ya yi ya nuna maka shine Allah, she ka doki Allahntakan Allah ka ba bawan Allah, ai kai butulu ne. Shi yasa da Allah ki wanga bayanan ga duka suratul Nahl tana daga cikin suran da take kafa ma dan adam hujja da allantakan Allah da ikon Allah da kuduran Allah da jabarutin Allah. Shi yasa muna roƙon Ubangiji Allah mu ci gaba da gane wannan. To she Ubangiji Allah yau za mu tashi kan inda Allah ya ce wa ala Allahi qasdus sabil. Allahu akbar. Ja mu je Taqiyuddin. Malam Umar ya je umra, Allah ya kai shi lafiya kuma shi lafiya. Ya za shi sha zafi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Ko dai daɗi. Na'am.
وعلى الله قصد السبيل ومنها جائر ولو شاء لهداكم أجمعين.
Barakallahu fik, ahsanallahu ilaik. Na'am.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم.
A'udhu billahi as-sami'il alim min ash-shaytanir rajim.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir rahmanir rahim.
وعلى الله قصد السبيل.
Alwa'u huna isti'nafiyya. Ala Allah jar wa majrur muta'alliq bi mahzufin wa huwa khabar muqaddam. Yasa wa ala Allah nan shi khabar muqaddam, inna mubtada nan shine mudaf ilayhi wal mudaf mahzuf.
Shine qasdun layi, bayanu qasdus sabil. Shi yasa shine qasdus sabil ne shi zama mubtada'un mu'akhkhar. Ya ma'anarsa, Ubangiji Allah subhanahu wataala na gaya mana wa ala Allah, yana daga cikin ni'iman da Allah ya yi mani da kai, yana daga cikin ni'imomin da Ubangiji Allah ya yi mani da kai. Wani bayani ne? Na'am.
قصد السبيل.
Ai bayanu qasdis sabil. Eh, an ce al-qasdu huwa al-istiqama, as-sabil at-tariq wal qasdu minhu. In kaga an ce al-qasdu shine daidaituwa, hanya madaidaiciya, hanyar gaskiya, shiriya, shi ake ce mame qasdu. Shi Allah ce wa ala Allah, ni Allah subhanahu wataala, bi ma'ana da Allah kenan ba ni ba. Allah ce wa ala Allah, ni Allah na wajabta ma kaina tafaddulan don muku falala. Me ka wajabta ma kanka? Allah ce ni na ajiye ma kaina qasdu sabil, bayanu qasdu sabil, bayana hanya madaidaiciya, hujjoji da dalilai da yadda za yi ka shiga gidan aljanna, da abin da za ka tabbata a kai, da ibada, da abin da za ka riƙa. Wannan abubuwan na in ka dawwama a kansu zai kai ka gidan aljanna. Allah ce na sa ma kaina maka wannan bayani.
Allahu Akbar.
Kun san ranar tashi alkiyama an shiga aljanna, ko ba ka ba? Aljanna ya za ya shiga aljanna? Da aiki, ko ba ka ba? Wani aiki? Tauhidi, sallah, azumi, zakka, biyayyan manzon Allah, ko ba ka ba? Allah ya ce ni Allah na sa ma kaina, na wajabta ma kaina bayanin qasdus sabil, wanga anyan duka ni Ubangiji Allah ni na wajabta ma kaina, na sa ma kaina hakkin wanga bayani, in buɗe maka, in gwada maka ga wannan, ga wannan, ga wannan, ga wannan. Kalmatu tauhid ga abin da yake yi, sallah ga abin da yake yi, azumi ga abin da yake yi, sita Shawwal ga abin da yake yi, salati manzo Allah ga abin da yake yi, iyaye ima iyaye biyayya ga abin da yake yi, da batuwa kan sunna ga abin da yake yi. In ka doru kai, ka dawwama a kai, sai Allah ce saya kai ka samu gidan aljanna.
Allahu Akbar.
Kisa hanyar da ake bi a shiga gidan aljanna ba shi hanya, ba shi wurin kowa, shan ruwa. Bayanin aikokin da za a gane ka dawwama akan hanyar gaskiya har ka je ka shiga gidan aljanna, Allah ce ba shi wurin kowa, wuri na yake.
Akbar.
Kisa bai yiwa wani ya shar'anta addini ko yayi. Inna hadainahu sabil imma shakiran wa imma kafura wa yahdi sabil. Allah ce wa yahdi sabil. Kisa duk anyoyi, duk ibada, abin da zaka dawwama akai, ka gane wane ne Allah, har ka zama musulmi, har ka dawwama kan musulunci, har ka gane sunna, ka zama dan Ahlus sunna wal jama'a, har ka dawwama akai, har ka shiga gidan aljanna. Allah ce ni na wajabta ma kaina tafaddulan don muku falala, ya zama ni'ma in bayyana muku, don in ba don Allah ya bayyana ba, ba wanda ya sai gane.
Sam.
Ya iya duba in kana shiririta ya ƙyale ka, bai gwada maka gaskiya, bai nuna maka hanyar gaskiya. Ana iya wani ya san alkhairi bai buɗe maka hanya don ka gane. Ko ne wani ga wani hanyar business, ga hanyar kaza, ga hanyar kaza, ga hanyar samu, ga hanyar da za a bi, ga Allah ba nuna maka kai ka gane.
Sam.
Yanzu aka dan Allah ana neman visa, ai akwai wanda suka sa hanya, ko ba ka ba? Sun buɗe, bai gwada maka, ya ce kawo kuɗi, duk da kuɗin ka fa bai gwada maka. Shi kada ya je ya yi, ya zo ya baka, ya aka ya ce kai dai karɓi tafi lafiya. Yanda za a yi a samu visa har a janna yana wurin shi ne ya ki bayyana maka. Allah ce ni ban boyewa, zan gwada maka yinan binan binan ka shiga gidan aljanna.
Allahu Akbar.
Amma ni da kai mun samu wani alheri muna boyewa, kowa bai san sani. Wani ma shagaji wanga ni na sani, na buɗe mutane sun gane, ba a zuwa wuri na balle samu kuɗi, ko ba ka ba? Allah ce to ni bayanin wannan hanyar da za ku bi ku shiga gidan aljanna nan, wa ala Allahi qasdu sabil, ay bayanu qasdu sabil ala Allah. Shi Allah ya wajabta ma kansa bayanin mikakkin hanya. Daga nan muke gane cewa wanga al'amari ba shi hannun kowa, shi hannun wa? Shi hannun Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa banda Allah bai yiwa wani ya shar'anta maka wani abu.
Sam.
Ba wanda zai gwada maka hanya ko wani aikin da zaka shiga gidan aljanna in ba hanyar Allah ba, in ba ta hanyar Allah ba. Shi yasa ke cewa dalili da hujjoji shine me? Qala Allahu qala Rasul. To dalilin da Allah ya sa ya aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama kenan, manzo Allah ya zo ya ta muna bayani, ya zo ya ta muna bayani. Shi yasa da zuwa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, in ba ku manta ba, shi ya ce ya Quraish, ya ku Qurayshawa, Allah ya aiko ni ne nadhirul lakum Baina yadai azabin shadid. Bautan Lata da Uzza zai kai ku wutan jahannama ne, kuna nan gaba da wutan jahannama. Wa kuntum ala shafa ufratin minan nari fa anqadhakum bi irsali Muhammadin.
Sallallahu alaihi wasallam.
She Allah ya aiko Annabi Muhammad. Manzo Allah na bayani, kuna imani, an sira. Ai gabanin manzo Allah ya mutanen Makka duka ba suna kan bata ba. Ai Allah ya iya ƙyale ya kona kowa, ba wanda zai tambayi Allah. To amma Allah ya ce da manzo Allah, je kai bayani, ka gaya musu bautan Lata da Uzza wuta zai kai. To me zai kai mu gidan aljanna? She manzo Allah ya ce bautan Allah shi kade shi zai kai ku gidan aljanna. Shi Allah ya ce wanga al'amarin nan ni na sa ma kaina ya zama ni'ima gare ku. Shi sa wallahi kun ga aiko annabawa, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Aiko ba annabi babban rahma ne. Barin ga muku, a samu ƙasar Ghana Ahlus sunna wal jama'a malum masu je Saudiya su zo suna bayanin sunna, babban ni'ima ne ga ƙasar Ghana. Malum Ahlus sunnan ƙasar Najeriya babban ni'ima ne ga ƙasar Najeriya. Domin in ba don Allah ya sa malum Ahlus sunna sun zo sun buɗe Qur'ani da hadisai suna faffauce bayanai suna nuna hanya Allah da wane ne Allah ba, wallahi da shi an ci kashin shehannai. Da shi an ci kashin shehannai. Shekaran jiya na ga an tura min wani video, na ga wani Shehu ko diabetes ke damun shi, jikin ya kunkumbure, ya daddaga kafa mala yana jan tarbiya ana mai taushe. Sai ka ce dan daudu. Yanzu don Allah namiji fa ya mika kafan shi, namiji ya kama yana tattausawa. In ba dan daudu wa ke gashe dan taka. Kuma hankalin shi kwance, ni ba yana taba kafa na ba. Hankalin shi kwance yana haka. Nace in kaga kafan ya kumbura kaman ball. Maimakon ka je asibiti a duba ciwon da ke ciki. Ka je asibiti a duba maka wani ciwo ke ciki a maka jinya. Ka tara mutane ana bin nan. Daga Sudan kuma na ga an nuna wani fa, wani malami yana alwala, muridai na shan ruwan alwala. Kun gani? In ba ku gani ba na tura muku kan page da Radis kun gani. To bayan la in ba don Allah ya aiko manzanni, sahabai sai bai sun ji karatu su yi bayanai, tabi'ai su yi bayanai, maluma ahli sunna sun su yi bayanai, da Allah da me ya za mu kare? Da yanzu ku duka kuna salatul fati. Eh, da kuna salatul fati. Da yanzu dukan ku kuna rawan maulidi. To amma bai Allah zan tambaye ku, ya akai kuka bar salatul fati? Ya akai kuka bar maulidi? Ya aka bar ku addu'an 7 da 40? Allah ya aiko, wato da hikiman Allah ya sa Saudiya ta karantar da talibai, har taliban suka zo suna bayani, shi sa babban ni'ima ne gare mu.
Allahu Akbar.
To shi sa qasdu sabili na mane shi kenan.
Ina.
Za a zauna nan a ta bayani, kaga nan ga ana bayani, wani wurin ana bayani, qala Allah, qala Rasul, qala Allah, qala Rasul. Ai ce wa ala Allah, ni Allah ni na dora ma kaina hakkin bayanin hanya madaidaiciya, tafarki madaidaiciya, don ku doru ku saya akai ranar tashi alkiyama in doki wannan kuma sa ku jiran aljanna.
Allahu Akbar.
Wa ala Allah qasdu sabil. Wa ala Allah qasdu sabil. Shi yasa kaga kana wani al'amari bai da kyau, shi kace salamu alaikum wa alaikum salam, malam ina abu kaza, ina abu kaza, ina ya hukuncin sa, sha buɗe aya nan Allah ya ce, manzo Allah ya ce, she ka bari ka doru akan gaskiya. Ka ce malam wanda nake yi jiyan na tunda na ji bayani na bari, na komo kan bayani, na komo kan gaskiya, na komo kan daidai. Kaga wangan nan Allah ya ce ni'ima ni na yi wannan, in ba haka ba da na barka kan jahilcin kama kan saka wuta.
Allahu Akbar.
Kisa wayannan mushrikai da yan bid'a Allah ya musu ni'ima ma sun kiya. Don Allah yanzu ba ga Shehu Ibrahim Inyas yana cewa manzon Allah shine baban Annabi Isa ba. Don Allah in ba don Qur'ani ya tabbatar muna, hadisai sun tabbatar muna, ai da za mu bi shi haka ne. Ba da mu bi shi haka ba ne. Ai yanzu haka wani na wani suna bi.
Ewa.
To kun ga Ahlus sunna wal jama'a a ta bayani ku gane ne Allah ce falala ne na muku. Kan haka karatun da ke ciki shine ba alfahari da girman kai ba ne.
Allahu
She ku yi me? She ku gode ma Allah akan ni'man Allah, la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi la shadid. She ce wa ala Allah qasdu sabil. She ce me?
ومنها جائر.
Wa minha ja'ir. Ai daga cikin wannan sabilin nan kuma wa minha ja'ir, ja'ir al-ma'il anil istiqama, al-ja'ir al-munharif. Ai bi ma'ana anyoyin nan ni Ubangiji Allah qasdu sabil Madaidaici, miƙaƙkiya, wanda za ku dori kai ku samu gidan aljanna. Allah ya ce ni na dora ma kaina wannan bayanin, na shiryar da ku, ku je ku samu gidan aljanna. Shi Allah ya ce daga cikin wannan hanyoyin nan kuma ja'ir, akwai karkataccen hanya wanda ke ta karkace, hanyar Yahudu da Nasara da hanyar mushrikai da hanyar ɗan Tijaniya.
Na'am.
Wa minha me ja'ir munharifa ma'ilatun anil istiqama. Don Allah, hanyar Yahudu hanyar gaskiya ne, hanyar Nasara hanyar gaskiya ne. Duk wanda ke kan aqidan Yahudu ina zai shiga? Wutan jahannama. Duk wanda ke kan aqidan Nasara ina za shi? Wuta. Wanda ke kan aqidan maguzawa irin mushrikan Makka ina za shi? Haka kuma duk wanda ya yarda wahdatul wujud ina za shi? To shi na ce wa minha ja'ir, bi ma'ana ga qasdus sabil ila aljanna wa ja'ir ila an-nar.
Wuta. Dole.
Kun gane karatu? Shi yasa bayan ci da sha da abin hawa da dabbobi da wani abubuwa baki ne, Allah ya ce hatta ma yadda za ku shiga gidan aljanna, ni'ima na daga cikin falalana shan da na bayyana muku hanya, shan da na bayyana muku hanya. Manzo Allah ya zo yana bayani, Abubakar ya doru kai, Umar ya doru kai, Uthman, Ali ibn Abi Talib, Zubair ibn Awam. Karshen al'amari manzo Allah ya aiko ya ce a kuma gaya musu ni na ce na musu bayani kuma na shiryar da su, suka shiryu suka kama gaskiya, ga sakayyan Abubakar fil janna, Umar fil janna, Uthman fil janna.
Allahu Akbar.
Akwai niman da ya kai wannan? Ka ci duniya, ka ji daɗin duniya, ka hau litarkabuha wazina, ka ci ka sha ka more, wa yakhluqu ma la ta'lamun, shi ma ka more. Shi Allah ya ce sannan tashin kiyama kuma yanda za ka yi ka shiga gidan aljanna na bayyana hanyar kuma, wanda kuma za ka shiga wuta na bayyana. Don me? Don ka nisantu game da barinsa. Shi sai sa Allah ya ce inna hadainahu sabil, shi ce me? Imma shakiran wa imma kafura. Qasdu sabilin nan shine hanyar manzon Allah. Qasdu sabilin nan shine wa hanyar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. In ba ku manta ba inda Ubangiji malam ko ka daga ka daga shi da ka biyo nan ka daga ka. Qasdu sabilin nan shine hanyar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, inda Ubangiji Allah ke gaya muna, inda ban manta ba suratul an'am kenan, wa anna hadha, oh haka yayi ko to shikenan, to barakallahu fi. Wa anna hadha sirati mustaqima فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون. Manzo Allah ce ka ga musu wa anna hadha, kun ga wannan sirati hanya na kenan, shine qasdu sabil mustaqima, miƙaƙƙen hanya wanda yake duk wanda ya tsaya kan wannan hanyar nan bai fita shi cikin gidan aljanna, hanyar bai ajiye kashe gidan aljanna.
Dole. Insha Allah.
Insha Allah ce fattabi'u, ku bi wannan hanyar nan, wala tattabi'u subul. Eh, an ce sabilin nan jam'in sa ne subul. Allah ce bayan anya nan wa minha ja'ir, ja'ir nan shine subul. Ga sunna manzo Allah wata rana shi da sahabbai suna zaune, sai manzo Allah ya doki sanda, sai yayi dogon layi, ya ja layi. Da ya ja layi, Abdullahi Mas'ud na sai manzo Allah kuma ya ja layi gefen dogon layi, bi ma'ana ayi miƙaƙƙen layi, sai gefe ayi wannan, ayi hanya, ayi hanya, ayi hanya, ayi hanya, ayi hanya. Sabai na tambayar manzo Allah me ke ga? Manzo Allah ce kun ga miƙaƙƙen hanyar ga nawa kenan. Sai suka ce manzo Allah wanda ke gefen shi nan, manzo Allah ce wanda ke gefen shi nan kungiyoyi kenan wanda yake almunharifa, wanda yake sun karkata game da barin gaskiya, irin su Jahmiya, irin su Mu'tazila, irin su Tijaniya, irin su Qadiriyya, irin su Shi'a, irin su Ibadiyya.
Allahu Akbar.
Manzo Allah ce wala tattabi'u subul, ka ku bi wannan hanyoyin nan, fatafarraqa bikum an sabili. Ta sabai Allah sunna shine adin kai, bid'a shi rarraba kan mutane.
Dole.
Domin sunna shine me? Shine asali. Inda da mu tsaya kan asali mun rarrabu, am rarrabuwa.
Sam.
Shi sa bid'a ya raba mu. In ana neman wanda bai son zaman lafiya, salatul fati ne bai son zaman lafiya.
Eh.
Inda yana son zaman lafiya da bai kunno kai yana rigima da salatin manzo Allah. Yasa in ana neman wanda ya raba kai cikin kasan Ghana, Shehu Tijjani da Shehu Ibrahim Yasir.
Kwarai.
Mu muka ce ba bi babannin mu ko shehannan muka ce addu'a.
Kuma ku bar su abi manzo Allah. Magana ba ta kare ba.
Ya kare.
Da Allah yanzu aka mu mun ce ka abi kowa. Ba bin Ibn Taymiyyah, ba bin kowa, ba bin Abdullahi ibn Mubarak, ba bin su Ibn Kathir, ba bin su Imam al-Bukhari, ba bin kowa, abi sunnan manzo Allah kawai. Kuma ku ce ba bin Tijani, ba bin Ibrahim, ba bin sauran shayanan, abi sunya.
Sam.
Shi sa wake rarraba kai
Su.
su. Ubangiji Allah ce wa minha ja'ir, daga cikin wannan anyan nan ja'ir akwai wata anya wanda yake karkatacciyar anya ne. Allah ya kiyaye mu da karkatacciyar anya, hanyar da zai kai ka wutan jahannama, aqidan da zai kai ka wutan jahannama.
Amin.
Allah ya kare mu baki ɗaya. A zo ana gaya maka wai duk wanda ya ga Shehu Tijani ya ga Allah, duk wanda ya ga Shehu Tijani ranar Litini, kai akwai ma aqidan su wai man ra'a man ra'a ko man ra'ani wa man ra'a man ra'ani wa man ra'a man ra'ani.
Amin.
Kun gane marmarra ciki, man ra'a man ra'ani wa man ra'a man ra'ani wa man ra'a man ra'a man ra'ani dakhala aljannata bighairi hisab wala iqab. Ba sallah da azumi da zakka ba, gani shi kawai, da wanda ya ga wanda ya gan shi, da kuma wanda bai gan shi ba amma ya ga wanda ya gan shi, da wanda ya ga wanda ya gan shi, dukkansu in dai sun yi imani da shi Tijjani sun shiga aljanna gobe kiyama ba hisabi ba iqabi.
Ya.
Ba bayanin musulmai ne ko ba musulmai ba ne. Wanga hanya shi Allah ce wa minha me ja'ir.
جائر.
Ya shiga.
Wanda ya karanta salatul fati so guda yana daidai da Qur'ani so 6,000, ita ce wa minha ja'ir. Wanda yayi sala, wanda ke maulidi, daren maulidi, wai wani professor, wawan professor, wai duk wanda bai maulidi ba musulmi ba ne.
Eh.
Kaga professor ga ya kamata ya tuba kan kalman ga.
Wallahi.
Domin muka koma kan wanda bai maulidi ba, manzo Allah ne bai maulidi, Abubakar bai maulidi ba, sahabbai sama da 200,000 ba guda da ya maulidi.
Sam.
Fatima ba ta yi ba, Khadija Khadija ba ta yi ba, kowa ba su yi ba, wayannan sahabbai da tabi'ai ba su yi ba, kuma ya ce duk wanda ya ba musulmi ba ne. Yanzu da wa ake? Wanda ya kafirta manzo Allah ya hukunci. Shi sa kaga professor nan ka zama arne.
Babba.
Wai duk wanda bai maulidi. Maulidi akwai kitabu ba kitabu ba dalili kitab ba dalili sunna. To amma kuma wai wanda bai ba ba musulmi ba ne. Lafiya ina ya fito cikin kanshi. To kaga wanga ne Allah ke cewa wa minha me ja'ir. Shekaran jiya ana faman Allah ya ce wa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan laka asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Don Allah da azumi da sallan dare da qiyamul layli da aka yi baki ɗaya, don Allah sunna wane ne? Ba hanyar shiga gidan aljanna ba ne. She ya zo ya auna wanga aikin manzon Allah fa da aikin maulidi, ya ce da tahajjudi da maulidi duk abu guda ne. Aikin banza da aikin qasdus sabil ya gama suri guda. To kaga in ji Ubangiji Allah ya ce ina son ku gane ni'ima na, in ba don ni Allah na yi ni'ima na akan ku Ahlus sunna ba, da irin zindikin ga shefi da ku kan hanya. Shi sallah ce wa minha me ja'ir. Na'am.
ولو شاء لهداكم أجمعين.
Allahu akbar.
Allahu Akbar.
Wata shi Allah ya gagara. Sai ce walau sha'a lahadakum ajma'in. Allahu akbar. Sai nan Ubangiji Allah ya kara nuna wani karama, ya kara nuna wani girma, ya ce walau sha, ni Allah da na ga dama, nan mashi'atul wa qudra.
Allahu Akbar.
Ya ce daga cikin iko na da ganin dama na, ku gane fa. In ji Allah ya ce bari ga muku, ni ne wa ala Allah qasdu sabil wa minha ja'ir. Amma walau sha, daga cikin ganin dama na wa kudrana da iyayi na da girman kai ni Allah, domin Allah mai girman kai ne.
Dole.
Shi yasa in kana da girman kai wuta zaka shiga. Amma shi Allah girman kai babban siffa ne ga Allah.
Allahu Akbar.
Aljabbarul mutakabbir.
Dole.
Aljabbaru. Don kaga wani jari ya ce Allah mai girman kai ne.
المتكبر.
Eh, Allah mai girman kai ne. Shi ya ce huwa Allahul khaliqul bari al-musawwir ko sannan al-musawwir
هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس.
illa hu الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز شيء الجبار المتكبر العزيز الجبار شيء المتكبر mai girman kai.
Dole.
Ke sa duk mai girman kai ran tashar kiyama wutan jahannama. Ubangiji Allah yana cikin ganin dama na Da iko na da iya yi, walau sha, da na ga dama, lahadakum ajma'in, da na halicce ku dukkan ku muminai 'yan tauhidin sa ku gidan aljanna, ban kafirai. Abinda kuka gani, wa ala Allahi qasdu sabili wa minha ja'ir, gani dama na ne, ba wanda ya sa ni, ban yi shawara da kowa ba, ba wani ba annabi da ke bani shawara. Akwai wani wai manzo Allah ya kai inda ake rubuta wato kaddara. Yana ji wai manzo Allah na ji ana rubutawa, manzo Allah na ji ana rubutawa, kuma in aka rubuta wani in bai ma manzo Allah ba shi a sake. Allah yayi abu bai ma manzo Allah ba, Allah ya sake. Yanzu mu kaddara na ji cikin kalman gaba mu zo mu warware shi. In ka yaba manzo Allah kamar yana iya cikin abin da Allah ke rubutawa, in ya ga dama shi bai mai ba a share. Yanzu ai ka ɗaukaka manzo Allah, to na ka ji Allah ba damuwa, ka ɗaukaka manzo Allah mun ji. To nan wane ne in bai ma manzo Allah ba, manzo Allah ce a share nan da wa ake? Wato Allah na iya abu, manzo Allah ce bai mi mashare. To in haka da Allah da manzo Allah wace sama? To kaga wanga zindiki ne.
Manzo Allah.
Bari in ga maka da ba wurin girmama manzon Allah in ka kaskantar da Allah kai kafiri ne.
Na'am.
Kai kafiri ne. Mutum ya girmama ka ya rena babanka, akwai girma?
Sam.
Shewawa ke da wanga girman, bahalul mugaffal shi ke da wannan. Wani ya aza ka tun daga bus stop ya zo ya sauke ka baya, da ya sauke ka she kunna da babanka ma. Dan na san tambaye ku, azawan akwai girma ciki? Za ka daga shi ne ka buga shi da kasa har kunkuru shekare. In ya ce ba ni na aza ka ba, ka ce azawan banza, ko ba ka ba? Shi sa bai yiwa wurin girmama manzo Allah kai me ka rena Allah. Bai yiwa za ka je girmama manzo Allah ka rena wa? Ka rena Allah. Allah bai komi shi abin da manzo Allah bai komi shi abin da Allah ya sa shi. Ganin dama Allah, shi sana Allah ce walau sha'a, dani Allah na ga dama, lahadakum ajma'in, zan yi ku dukkan ku shiryayyai, hidayatan mustalzimatun bil haqq, zan shiryar da ku shiriya na gaskiya, shiriya na shiga gidan aljanna, in halicce ku duka mutane kuma in sa ku gidan aljanna, amma ban ga dama ba. Wani ya ce me yasa? Tambayan me yasa ya mai da kai arne? Kai tambaya gani. Kullun na kai wurin mashi'an Allah shi na muku bayani. Ganin daman Allah, imani da ganin daman Allah na tabbatar da kai mumini. In kaga musuluncin ka bai tabbata, she ka yi imani da ganin daman Allah, mashi'atuhu wa qudratuhu wa dahdaniyatuhu. She ka yi imani da ganin daman Allah, da ikon Allah, da wahdaniyan Allah, sannan ka zama mumini. Allah ya ce na ga dama, da na ga dama, ni na buɗe hanya, na yi hanyar aljanna, na yi hanyar wuta, na kuma sa ma kaina bayanin hanya, na kuma sa ma kaina bayanin hanyar shiga gidan aljanna. Amma kuma da na ga dama, wallahi da ban yi wannan ba, da dukkan ku aljanna ba wuta. Sai sa ku gane wannan. Wani ya zauna yanzu aka bayani da muka yi ga sai ka ji kaga Ahlus sunna musulmai fa suna maganganun da hankali bai ga dama. Yanzu ba Allah ya halicci mutane ba, hanyar shiga wutan nan ba shi no yayi ba, su kama hanyar nan kuma su shiga wutan nan ba Allah yayi ba. To yanzu me yayi laifin su? Ai suna wannan tambaya. Yanzu ai Allah yi ka bata kuma halitta Allah ne ko ba halitta Allah ba? Dan ba wanda ya shi Allah ba idafan shi zuwa ga Allah ne suma saboda ta'adduban ma Allah.
Na'am.
Amma aljanna na Allah ne, na wuta Allah ne. Wuta mutanen da za su shiga aljanna mutanen Allah ne, Allah halice su. Wanda za su shiga wutan masu ma menene? Halittan Allah ne, ko ba ka ba?
Na'am.
Dalilin shiga wuta da dalilin shiga aljanna duk hannuwa yake.
Allah.
Shan na tambaya, to yanzu menene problem? Yanzu ma za mu tambaye ka kan maka bayani, kai ma menene problem? Ya ce kamar yaya? Kamar halittan nan naka ne, wanda Allah ya yi za su shiga aljanna nan da shawaranka ne, wanda Allah za su shiga wutan nan nawa ne ne?
Sam.
Na aljanna nawa ne ne? Na wutan nawa ne ne? Aljanna nawa ne ne? Wutan nawa ne ne? In abu na mutum ne, Shin yana da ganin dama ciki ko bai da ganin dama? To na ruwanka.
Allahu Akbar.
Yanzu aka kujerar ga aina wani.
Yana.
In na ce zai haka yin ba da karatu wani ya saki.
Sama.
Na ce kaka Anas ko ya juya kujera ya haka, na ce haka zai.
Kawai.
Ka tambaye ni. Saboda namu ne daru hadisi yadda muka ga dama kenan. Yanzu aka dashe ka zo ka ce aha yau kaga yadda malam sai zauna yi tafsiri. Haka ya zauna yana ta tafsiri. Kaga mai hankali sosai shi tambaye ka don Allah zan tambaye ka na ruwanka.
Allahu Akbar. Ya shiga.
Na tambaye ka batun daru hadisi na ruwanka.
Na ruwanka. Wallahi.
Ko haka zan yi na ruwanka.
Eh. Allah karɓa.
Yanzu ai kujera na ne ko? Sai na kuma haka. Akwai magana.
Sam.
Sai ka je ka ce ma police brown. Aha, waye ne? Ɔkyerɛ adeɛ. Sai ka je ka ce ma police an zo mu je darul hadis. Sai biyo ka aka zo da komando da menene. Sai aka tambaye ka lafiya. Aha, Sheikh Anas, ɔkyerɛ adeɛ o, wa ya kujera ne sai.
Allah karɓa.
Wallahi sun ce wa bodampa. Daga sun ce me? Sun ce NTDI. Ɛfa ho bɛn. Sɛ akonnwa na ɛwɔ dia. Kujerar naka ne ce a masallaci ɛwɔ dia. Ɛfa ho bɛn. Shi sa mutane na naka ne. Aljanna naka ne. Shiga wutan su naka ne. Shiga aljanna su naka ne. Ina ruwanka.
Allahu Akbar. Tabbas.
Ina ruwanka.
Wallahi.
Ina ruwanka. Mutum ke da matan shi. In ya ga dama cikin daki. In ya ga dama hall.
Na.
In ya ga dama kusfa. In ya ga dama gyabi. In ya ga dama cikin mota. Ina ruwanka.
Eh, ya shiga. Tabbas.
Ina ruwanka.
Misalin ya zo sosai.
Shi sa shi musu kamar suna da wayo.
Eh.
Shi musu kamar suna ne.
Wayo.
Suna da wayo. Yanzu Bature ya yi mota, ya yi hanya guda fudu. Shi ya sa fitila da red, da green, da yellow. Shi ce red, green, green tafiya, red sayawa. Ko? Shi kai ka zo shi kenan, shi ka zo America ba gane waje don gane ana yi komi. Shi ka zo America, shi ka saya ka kama traffic nan, kana fidda green nan, ka komo da shi kasa, kana kaza, sun tambaye ka lafiya. Sun shi ka ce me yasa ku haka ne? Sai ce mu ne America, mu muka ga dama muka yi. Duba, in mutum na mallakan abu ganin damar shi yake yi.
Eh.
Ba ruwanka ciki.
Sam.
Tunda Allah ya mallaki duniya da lahira, da zai halitta akwai ni ciki, da zai aljanna ya shara da wani, da zai halitta ya shara da wani.
Sama.
To in zai sa ni inda zai sa ni, zai sa ka inda zai sa ka, akwai bayani ciki. In baka da hankali yau ka gane ka da hankali.
Na'am.
Domin wasu na tambaya, come on, common sense. You lack common sense. You are the one who lacks common sense. Ganin dama Allah ne. Yanzu ba gane sun sa bariya ba. She sun ga dama ka shigo. Wallahi an ya duba ka zo ka san America, ka nuna passportinka, ga visa da komi, su ce baka shiga. She ka ce to ba damuwa, za ka kira presidentin Ghana. She ka kira John Mahama. Ka ce hello John.
Sise.
Na kai ya sunan shi bariyan, na kai New York fa. Amma ga na kai entrance zan shiga, amma ga shi na immigration officer ya ce bai barin shiga. Ko mukaddara ma John zai nuna ƙarfi, sai ce ba shi phone, sai ka ba shi. Who are you? Sai ce I'm president, the president of Republic of Ghana. So what?
Allahu Akbar.
Me yasa suka hana ka ganin daman su? Na muku ga misalai ne don ku gane Allah ganin daman shi yake yi.
Na'am.
Tambaya cikin ganin dama Allah ke mai da kai baka da hankali. Kamar da na ga muku, in police na ya zo ya ga abin da yasa ka kawo shi, ya ga na juya kujera na, shi yasa ka kawo shi, me zai ce maka?
Eh.
Baka da hankali. Wallahi an ya ce ma saboda waste of time da kai mai kurum. Ko? To shi sa tambaya me yasa Allah yayi kaza na mai da kai wawa. Shi sa Allah ce afala taqilun, afala taqilun. Shi sa muka yi dalla, in muka bayyana shi mu zo mu yi dalla dalla.
Dole.
Don akwai wawaye sosai zamani da ba su ganewa. Wallahi ba su ganewa, wallahi wallahi ba su ganewa. Jiya na ga wani mu bai gano mu ba, wai wani masallaci an ji ana rawa, Cikin masallacin. Wanda ya turo min shi ne ce yana ban mamaki ma. Mun gaya muku su daban mu daban, ba ku ganewa. Don Allah ahli sunna an yi buki gindin masallacin su.
Sama.
Masallacin inda Haji Umar ke shugabanci masallacin na ayi wannan. Kuna cewa mu ba masallaci, masallacin su ne, na ruwanku. Ku cire idonku. Duba ko me suke son su yi ba ruwanku. Ta damuwa abinda ba naka ba kana sa kanka ciki. Haji Umar ya shigo masallacin. Yana ba da sallah ciki.
Sama.
Ba wani ma national mosque su ne, ba wani mu ma namu dara hadis national mosque.
Allahu Akbar.
A kuna ta damun kanku da wani abin da bai taka kara ya karya ba. Wallahi ana sallah kaza masallacin abin da ake rawan nan ma na da sauƙi. Wallahi kun ga rawan nan da salatul fati, rawan ya fi salatul fati.
Dole. Ya shiga.
Ai ana abin da ya fi rawan.
Eh.
Na Allah yanzu haka wani in an zo kiyama wanda suka yi rawan nan, wanda suka yi salatul fati, da Allah wake da gwamma gaba Allah.
Allahu Akbar. Ya shiga.
Aku gane wasu abubuwa. Ta damun kanku. Na ce muku hanyar jirgi daban, mota daban.
Anyan mota daban. Kawai.
Wallahi mai rawa irin masu rawa fati fatin ga sun zo kiyama Allah ce to ba da na yafi.
Insha Allah.
Amma wanda bai taba rawan mama ya salatul fati dan wuta. Dan salatul fati ai wai yafi yana daidai da Qur'ani so 6,000. Yasa ku ta auna laifi. Ba mu ce ba kun ba ne, komi ne. Amma wanda suka yi wannan abin nan sun yi abin da ya fi ƙarfin wannan. Kuma ku bar da kuna Allah Allah ku manna kanku da wurin. Ba maganan ku ba ne. Mu maganan mu ne shine masallaci, shugabancin Haji Umar shine shugabancin mu. Masallacin shi shine masallacin mu. Masallacin Ahlus Sunna wannan wallahi masallacin nan wallahi tallahi billahi alazim ba kafara, ba masallacin Ahlus Sunna ba ne.
Sama.
Ko masallacin sunna ne. Duk wanda ya ce masallacin sunna ne kai makanka kariya. Don ba masallacin sunna ba ne. Masallacin wane ne? Masallacin yan bid'a ne.
Eh.
Shi sa Allah ya kare mu da bid'anci.
Amin.
Roƙon Allah da za mu yi kurun Allah ya shirye da su. Kuma Allah ya wanke wannan masallacin wata rana ta zama mallakan Ahlus sunna wal jama'a.
Allahu Akbar.
Wa 'ala Allahi qasdu as-sabili wa minha ja'ir walau sha'a lahadakum ajma'in. Jamu je malam.
هو الذي أنزل من
A kunna abin. Ai karatun kan nan shi mun ji fa.
Dole. Allahu Akbar.
Yana shi. Sha.
Ikon Allah.
Sise.
To batirin bai da kyau ne ko me? In akwai wani da ba a kawo shi. Na'am.
هو الذي أنزل من السماء ماء لكم منه شراب ومنه شجر فيه تسيمون.
Gaskiya wannan matsala ne sosai. Allah saki karanta kuma. Na'am.
هو الذي أنزل من السماء ماء لكم منه شراب لكم منه شراب ومنه شجر فيه تسيمون.
Na'am. Yunbitu lakum.
ينبت لكم به الزرع والزيتون والنخيل والأعناب والنخيل والأعناب ومن كل الثمرات إن في ذلك لآية لقوم يتفكرون.
Na'am. Barakallahu fik, ahsana Allah ilayka. Na'am. Sheikh Musa faddal ma'ana.
هو الذي أنزل من السماء ماء.
Huwa alladhi, ay bima'ana huwa Allahu alladhi.
Shine Allah subhanahu wataala na ce muku ku bar mu dukufa mu tsaya kan suratul ni'am don mu gane ni'imomin Allah. Yace bayan da ni Ubangiji Allah wa ala Allah qasdu sabili wa minha ja'ir, sai ya ce huwa alladhi, shi Allah nan daga cikin ni'imar da yayi, Malam Musa, me yayi?
أنزل من السماء ماء.
Ya saukar daga sama, daga cikin girgijen sama, wani abin da ake ce mai ma'an, wani irin ruwa. Ruwa, zan tambaye ku, wa ya halicci ruwa? Da me aka halicci ruwa? Ina ruwa duka ku sani. Da me aka halicci ruwa ka sani? Ina yake fitowa ka sani? Ka gare daga sama yake saukowa, ya ake yi, wani sinadari ne, da me aka hada shi baka sani ba. Allah ce anzala lakum minas sama, na saukar lakum li ajlikum. Allahu akbar.
Allahu Akbar.
Minas sama, daga sama, ma'an, Allah ce na saukar wani abu don ku, na yi muku wani abu, na halicci wani abu don ku. She muka ce Allah mai kene ce ma'an, ruwa, ruwa. Allah ya ce waja'alna minal ma'i kulla shay'in ay, in ba ruwa ba rayuwa.
Sam.
Allah ce ruwan nan da kuke gani, kowa ya san ruwa ko kowa bai san ruwa ba? Allah ce ni na sauko da ruwan nan. Anzala lakum minas sama'i ma'a, na sauko da ruwa, na sauko muku daga sama ruwa. Na'am.
لكم منه شراب.
Cikin wannan ruwan nan, lakum, a cikin wannan ruwan nan da ni Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala na saukan muku nan, Ubangiji Allah ce lakum, gare ku, minhu, a cikin wannan ruwan nan, sharabun, abin sha, ruwan sha da Allah ke saukar muna. In ba don Allah ya saukar da wannan ruwan nan ba, kuma ya bar ruwan ya zama ruwa mai daɗi ba, wallahi da ya ba ku mamaki. Don Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala na ba mu labari ya ce, afara'aytumul ma'a alladhi tashrabun a antum anzaltumuhu min almuzni am nahnu almunzilun. Shi ce me? Law nasha'u ja'alnahu ujajan falawla tashkurun. Yace shi ku duba ruwan da ke sauka daga saman nan. Allah na tambaye mu, a antum, ku ne, anzaltumuhu min almuzni, ku ke saukar da shi ko ni ke saukar da shi? Kamar abin da Allah ke tambaya shi ne, kai nan ka ce me yasa ake wannan tambayan ko kaga kaman kai ka yarda ko? To akwai wani shi ya doki alamar ruwan ga ya ba wani Allah. Akwai wani ya doki lamar ruwan ga ya ba mai? Ya ba Allah. Shi yasa Allah ce ruwan nan huwa alladhi anzala lakum minas sama'i ma'an, shine Ubangiji wanda yake ya saukar muku daga sama ruwa. Wannan ruwan nan kuma Allah ce law nasha'u, da na ga dama, la ja'alnahu, da na bar ruwan ya zama ujajan, mai gishiri. Kai ka sha.
Sam.
In Allah ya mai da shi ruwan gishiri ka iya? Aka iyawa. Amma Allah ce na saukar da wannan ruwan nan na bari ya zama ruwa mai daɗi. Shi ce mai lakum, gare ku, a cikin wannan ruwan nan sharabun, abin sha. Za ka ɗauki ruwa, kaga wannan ruwan ka gan sha kanga da ka sha ka ji daɗi. Duba ana ka ji kishin ruwa, ka ji kishin ruwa, ka ji kishin ruwa. Mala in ka ji shi sosai, in za ka sha shi ba gishiri ba, ba sikiri ba. Ko ne? Allah wa zai ce mi ya kake ya dandana ruwa? Kai ka dandana shi. Ba ka iya. Da ka sha kuma ka jo, da ka sha kana jin kishira, da ka kurba guda. She kuma kana iya shagaga kaman bai yi ba. She ka kuma bai, she ka kuma kara. She ka kuma kara. She ka kuma kara. In an ce sha ka ce a na koshi yanzu. Ubangiji Allah ce ruwan ga ni na yi shi haka. Inda na ga dama ruwan gishiri ne ka iya ko guda ka yi ko dandami guda ka. Hatta abinci in mace bata yi hankali ba ta cika gishiri ana iya ci.
Sam.
Akwai ruwan ma wanda yake ba ruwan daɗi ba, ruwan gishiri. Shi ana iya sha? Ba iya sha. Allah ce lakum minhu sharab. Kaman maluma suka ce da Allah ce lakum minhu sharabun nan, kaman Allah na tabbatar ba ma kaman ba ne, haka ne. Kaman in ba da wannan ruwan ba ba mu rayuwa. Ana iya ma duba ka sha ruwa fa, amma kai ka asibiti. She likita ya ce kaman kai zauna, she an sa maka ruwa. A sa maka ruwa duba ana yin wani bai da lafiya in ba an kai shi asibiti an sa ruwan bai tashi. Wani ma in bai ji daɗi ba she an sa ruwa sannan hankali sai kwanta. Allah ce lakum minhu sharabun Cikin wannan ruwan nan ni Ubangiji Allah akwai abin shan ku cikin wannan ruwan nan kuna sha. Sannan me?
Wa minhu shajar.
Wa minhu shajarun, ay bi ma'ana kullu ma anbata min al-ard. Sannan duk wani itatuwa wanda yake sun fita daga kasan nan daga ruwan ne. Ai ba itacen da ke fitowa sai da me? Sai da ruwa. Duk wani itace, duk wani itace mai ƙarfin tsaka ne, mai sakasaki ne, mai laushi ne, wanda ke kwance kasa ne, min wa minhu shajarun. Sannan wannan itatuwan kunnan duk baki da su ma cikin ruwa suke sha. Kai ka sha ruwa ka rayu, itace ya sha ya rayu. Sannan wa me?
Wa fihi tusimun.
Wa fihi tusimun. To yanzu ku ga wani balaga da ijaz da ku gani ba.
Sise.
Ka ji fa Allah ya ce huwa alladhi anzala lakum, huwa alladhi anzala minas sama'i ma'a. Shi Ubangiji Allah ya saukar da ruwa daga sama. Lakum minhu sharab. Wani zai ce Allah me ake da ruwa? Yace abin shan ku wurin ne. Wa minhu shajar. Itatuwan nan gaba ɗaya, itatuwan nan gaba ɗaya, duk wani ice. Don Allah in ka shuka itace me kake ba itacen?
Ruwa.
Akwai itacen da bai shan ruwa. Shi Allah ce itatuwan kuma daga ruwan ne. Sannan in itatuwan suka fidda wannan, in ruwan, in itace ko kuma in wannan ƙwayan ya sha ruwa, in itacen ya tashi, bayan Allah in ya tashi na ba yana ganye ba, ai yana ganye. Akwai ganyen kausa-kausa, kun san kausa-kausa? Abin da sa na yi amfani da kausa-kausa, ko sunan shi kenan ko? Akwai itatuwa daban-daban. Don Allah dabbobin da muke amfani da su da Allah halice sunna, su ma wannan dabbobin nan suka je kiwo me suke ci su samu lafiya?
Ganye ne.
Shi Allah ce ku ku sha ruwan, itace sha ruwan, dabbobin kuma bayan an fi da itace su ma su ci su samu lafiya. Cikin ruwa guda,
Allahu Akbar.
ruwa guda. Kai ka sha ka samu lafiya, itace ya sa ya shiko, sannan dabba kuma Allah ce dabban kuma na cin amfani. Me yana amfani? She ya fidda shuke, sannan dabban kuma ya ci, shi ma ya samu lafiya ya rayu. Lakum minhu sharabun wa minhu shajarun, ce me fihi tusimun.
Fihi tusimun.
Tusimun nan ay tar'auna an'amakum. Dabbobin kuma fa ba cin wannan ba, su sha su kuma ci. Sha da cin duka cikin ruwan ne. Domin abin da itacen nan ruwan ya siro da itacen, sannan su ci su koma kuma su sha. Allah ce ni na muku wanga, shi yasa ina muku bayanin ga ku gane kowa bai cancanci bauta ba sai ni kadai.
Akbar.
Ma'anan maganar duka kenan fa, ma'anan maganar tauhidi, hakkin Allah daban, hakkin manzo Allah daban. Allahu akbar.
Allahu Akbar.
Zan tambaye ku wani magana. Don Allah da Allah ce huwa allazi anzala minas sama'i ma'a, manzo Allah ke saukar da ruwa ko Allah?
Allah.
Min lakum minhu sharabun, wannan ruwan shan nan Allah ya ba mu ko manzo Allah?
Allah.
Sannan itacen nan da suke samun ruwa su tashin nan, manzo Allah ke yi ko Allah? Shi yasa manzo Allah da Allah hakkin su guda ko ba hakkin su guda ba?
Allah.
Manzo Allah da Allah wai cancanci bauta?
Allah.
Allah. Nan ga in ka ɗauki manzo Allah ka kai cikin aikin Allah ka zama mushriki.
Na'am.
Kai da Christians ba bambanci tsakanin.
Sam.
Duk wanda bai yadda hakkin Allah daban, hakkin manzo Allah daban ba, wallahi tallahi shi da Christian duka abu guda ne.
Dole.
Yanzu haka su yan dariƙa suna ganin manzo Allah da Allah ba abin da ya bambanta su. Har ma wani wawa wai misali da an ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ba neman taimakon manzon Allah, shi aka ce ba neman taimakon manzon Allah, shi mai ce ba neman taimakon manzon Allah cikin abin da Allah ke yi shi kaɗai. Misali yanzu in zan faɗi ko musiba ya shafe ni, ko ba ka ba, ko mota muka ga mota ana tafiya she ta iya fashe, sunan wa za kira?
Allah.
Wa za ku kira sunansa?
Allah.
Allah.
Allah. Yau ma zan gaya muku wani magana da ban taɓa gaya muku ba.
Sise.
Mun fito daga garin nan Arlit, muka zo Agadas. Daga Agadas muka doki hanya za mu je Damagaram Zinder. Ba nisan wasa ba ne fa. Duk Arlit zuwa Agadas ba ƙaramin tafiya ba ne. Agadas zuwa kuma Zinder ko Damagaram ba nisan wasa ba ne. Shi sa mun kai ana tafiya convoy ne. Shi sa da muka kai Agadas, su waɗanda za su je Yamai suka doki hanyar su, mu kuma za mu je Damagaram mu je mu yi wazi, ma muka doki hanyar. Muna cikin tafiya malam, ƙarfe 7 da safe. Muna cikin tafiya ni da Ashek Muhammad Umar Jallo da agaji da wani bawan Allah shi ke tuka mu cikin wani V6 V8. Ana tafiya ana tafiya, mun kare sallan asuba mun komi muka hau mota, mota na tafiya.
Muna cikin tafiya, shai Malam Muhammad Umar Jallo shai ya ce, yayi shiru, ya ce malam zan yi azkari na, azkarus sabah wal masa. Shai ya doki yayi yayi ya kare, shai na ce ni ma zan yi, ni ma na yi, shi ma yayi. Shikenan muka kare, da muka kare asuba ne, lokacin hantsi ne. Shai muka ce to shikenan ba mu kwanta kadan, don hanyar na kwance. Malam muna cikin kwance gaba ɗaya malam, shai muka ji gaggagaggaga. Malam kana ji kaman rawan kasa, kamar rawan kasa. Lafiya mun fita kan hanya, motar mu ya je ya fita kan hanya, direba ya yi kwana babu kan hanya. Kana jin kakakakakaka, kaga wannan na haka ni na kama nawa. Malam Muhammad kuma ya kama, a magana dariya ba ne, ya kama nashi na kama. Kun ji abin da muke faɗi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Allahu Akbar.
Direba na faɗi, agaji na faɗi, ni ma ina faɗi. Tayi mu duka ya fafashe. Muna inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu wannan lokacin nan taimako ma muke nema. Don Allah wannan lokacin nan na yan kira manzo Allah. In ma na kira shi ya ansa. Na yan kira Shehu Tijani. Na iya kira Shehu Ibrahim Inyass. Lokacin ba kiran wa shewa. Allah ce in tad'uhum la yasma'u du'a'akum walau sami'u mastajabu lakum.
Allahu Akbar.
Lokacin da ba kiran ko shewa.
Allah.
Ina inna Malam Muhammad na sai na kallo na idan ya mun kai ba mu faɗi, ya faɗi ni ma na faɗi. Don ya zo bakin shagwabce ya faɗi kadan. Don ba maganin faɗi ba ne fa. Muna cikin tafiya malam kana jin gaggaggaggagaggaga malam. Muna kallo dai ina Allah zai kai mu. Shikenan malam muka kai, ka ji iko Allah fa, wani ƙaramin itace ne bai taka kara ya karyawa, shi ya choke motar da ya riƙe shi. Da muka sauka tayi ya fashe, gaban murami ne. Kai in ba Allah ba zai wanga aikin. Saboda Allah zan tambaye ku. Wurin wanga lokacin ga in muka kira, da mun kira manzon Allah ne, kaga lokacin da yake mun nan muna kira manzon Allah muna mutuwa, mun mutu mushrikai. Shine in ji shi. Wanga bayani da na muku ga manufan Dr. Idris kenan da ya ce bai neman taimakon manzon Allah shi Allah, irin wanga hali kenan.
Na'am.
Wallahi na ransa da Allah da halice ni. Na dai mubahalan. Wallahi tallahi billahi alazim. In ba wanga Dr. Idris ke nufi ba, Allah ya tsine min albarka. Wanga shine manufan Dr. Idris. Na ransa da Allah da Dr. Idris ya ce bai neman taimakon manzo Allah cikin irin wanga halin kenan. Don Allah cikin wanga halin zan tambaye ku, ana neman taimakon manzo Allah? Taimakon wa ake nema? Shine in ji shi. Shi cikin mushrikan wawaye na wani bera. Wai ko she me she ce eh irin wuri haka ba neman taimakon manzo Allah she Allah. She ce to zan maka tambaya. Yanzu barayi suka zo wurinka she ka kira police. Kaga barin ga muku ba. Wallahi in ba don Allah ya kawo maluman sunna ba cikin Bauchi ba, za bi irin wanga shegu da wanga misalin ga da na je ni duba misalin fa ba wurin shefto ba, wurin rasul jariman Najeriya duka shefto. Wanga misalin tare Bauchi yi shi. Yayi wanga misalin ne ya nuna ana tunda ka kira police da yanda motar nan ke yi, tunda kana yake kira police yanda motar ke mana mun ya mu kira manzo Allah. Da Allah me wanga misalin saboda Allah na hankali me wanga misali yake. Saboda Allah ga yara kana da masallacin ga wanga iyyaka na abudun ga da bayanin da na yi ga da kira police, in police in bari ayi suka zo na alakan su. Shi yasa barin ga shi yasa Allah ya ce
Allahu Akbar.
kaga yanzu ai kun ga abin ba hankali ciki ko?
Eh, sama.
Shi yasa Allah ya ce أم تحسب أن أكثرهم يسمعون أو يعقلون إن هم إلا كالأنعام بل هم أضل سبيلا. أم تحسب أن أكثرهم، kaga Dr. Idris na bayani ko? She ba su ganewa kamar Allah na gaya Dr. Idris ne. Am tahsabu anna aktharahum yasma'una aw ya'qilun. Kana ji wanda kafiran ga, wanda mushrikan ga, wanda rikunna yasma'una sima'a aqlin. Kana ji abin da ake bayanin nan suna ji ne? Ba su ji.
Sama.
Aw ya'qilun, ko suna da hankali ne? Ba su da hankali. She muka ce ma Allah to ya suke? Yace ya suke? She ya ce inhum illa kal an'am, kamar dabbobi suke. Don Allah wanda ya shiba misalin ga da wanga misalin ga, don Allah ci da dabba waifo ne. Shi Allah ya ce kai bal hum adallu sabila.
Allahu Akbar.
Da za ka yi Kana kiran Allah da polisai su zo ka kira barayi su zo ka kira police. Lala na alaka shi ya kana budo ya kana sai. To wannan ke nuna kun ga shin nan dabba ne kurun shi dai shi yana ya ci abinci yana zuwa yana koma yana jin magana. Amma dabba ne.
Wallahi.
Kuma Allah ya ce balhum inhum illa kal an'am. Kaji wai shugaban Najeriya fa gaba da mai ilimin su gaba da shi wanga misali wanda yake dan ibtida'iyyan Darul Hadis ya gane masalan.
Dole. Allahu Akbar.
Sai Allah ce inhum illa kal an'am. Ba su ji ko kuna ji kuna ganewa ba su ji.
Wallahi.
Sai Allah ya ce saboda rashin jin sunna yana ji wani ya ce yana ji amma bai mai amfani. Kamar yanzu ka ce ma akuya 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 zauna, ya ji amma yana mai amfani. Shi yasa haka kafirai suke. Shi Allah ce dabbobin ma sun fi su domin akuya ya ji kai ya me to amma mushriki na jin ga hallaka ma yana sayi. Shi yasa inda akuya ya fi shi wayo ke. Shi yasa mushrikan ga akuya ya fi su wayo.
Wallahi.
Waye faɗi? Allah.
Allahu Akbar.
Akuya ma kan akuya ma wayo shi na da wayo ƙwarai.
Sosai.
Rago ya fi su wayo. No, akuya yana da dan wayo sosai. Akuya yana akuya. Kuma akuya. Akuya. Yayi wani abu ya maka kaman kai baka da hankali ba. Yayi smart ne ga sabta fine fine. Ya abinci mai kyau shi yake ci. Bai cin wani abincin banza banza. Da ya ji wani da ko alashi ka ya shekara gudu. In ka juya ya kuma komo. To wanga ya fi mushriki wayo. Yasa in ka ga mushriki ka ga akuya, bi akuya ka bar mushriki.
Dole. Ya shiga. Allah saka da alheri.
Ubangiji Allah ya ce huwa allazi anzala minas sama'i ma'an, sai ce lakum minhu sharabun wa minhu shajarun fihi tusimun.
ماء
Sai ya kuma ce mai Malam Musa
ينبت لكم به الزرع.
Yumbitu, wannan ruwan na yumbitu fi'l ne mudari. Shi nan fa'il alfa'ilul haqiqi shi ne wai yumbitu man huwa Allah. Allah shi ke sirar muku da wannan ruwan na azar duk wani shuke-shuke. Duk wani shukin da kuka yi Allah ke sirar da wannan shuki na dame da ruwan nan. Da ruwan nan. Na Malam Musa.
والزيتون والنخيل
Da zaitun. Da annakhil bi ma'ana dabinai.
والأعناب ومن كل الثمرات.
Sannan da inabai. Da dukkan ƴaƴan itace. Da wannan ruwan ne ke. Ruwa guda, ruwan ba gashi na fari ba. Ko ba ka? Amma duk wani kayan itace shi ruwan ga zai fito da shi. Ya fito da itacen nan, kaga wani yayi kaman kalan abin nan, kaga wani kaman kalan abin nan, rogo daban ko? Kalan ganyen rogo daban. Ko kuma ganyen shin nan da ke bawon shin nan kalan shi daban, na dundu kuma daban, ko ba ka ba? Sannan na mango kuma daban, na apple daban, na inabi daban, ko ba ka? Sannan ka buɗe cikin su kuma kalan da ke ciki ko me daban, sannan ko bayan kalan daban kuma dandanin kowanne kuma daban. Amma kuma ruwa guda. Ruwa guda. Ruwa guda fa, ruwa ƙwaya ɗaya zai fito da inabi, ya fito da zaitun, ya fito da dabino, ya fito da bodiye, ya fito da rogo, mankani, ya fito da inabi, ya fito da gujiya, ya fito da maiwa, ya fito da masara, shinkafa, wake. Kowanne kala daban-daban, kowanne dandani daban-daban, kowanne akwai wanda za a ci shi direct, akwai wanda baya ci shi an dafa. Kuma ruwa gudan shi ke wanga aikin.
Allahu Akbar.
Kuma kasa guda, in za a shuka nan kasa ɗaya ɗayan nan, kasa guda ya fito da shi. Allah ce na yi wanga ne ku gane ni da ne wangan nan na fi ƙarfin wani cikin kasan Ghana a ce ni da shi guda ne, na fi ƙarfin shi. Yumbitu lakum bihi zar'a waz-zaituna wan-nakhila wal-a'nab, sai ce me wa min kulli thamarat. Sai ce kan haka me na Malam Musa,
إن في ذلك لآية.
Yace inna fi dhalika la'aya, ai bi mana hakika game da wannan al'amari da na muku bayani na la'aya, akwai aya, wani aya ne da ke tabbatar da wahdaniyatullah.
Allahu Akbar.
In baka san Allah ba, duba wanga duka ka gane wane ne Allah.
Dole.
Ruwan ma kai ma da ruwan ne, ni ma ruwa, dukkan mu baki da ruwa. Ruwa naka ruwa mai kauri, wanga kuma ruwan daban. Naka ruwan mani ko yanzu in aka zuba ruwan ga cikin mata ya yi wani abu.
Na.
Sise.
Suna shan ruwa amma bai haifar da komi.
Eh.
Sai an sa mani. Maniyin ko guda biyu, na mace da na namiji. To amma kaga ruwan ga da ka sa masara, shi mai masaran iyakaci abin da zai kurun ne ya doki masaran ya saka cikin ramin, ko ba ka ba? Da an zuba ruwan, wa zai aikin? Ke ce inna fi dhalika la'aya, a cikin wanga al'amari la'aya, la'aya, hujaj, dala'il, barahin tadullu ala anna Allah huwa al-khaliq. Yake tabbatar da Allah shi kadai ne mahalicci. Shi yasa zan tambaye ku, wanda ya muku wanga duka, she ka nuna cewa Tijani ka gama shi da Allah, ya kai ma Allah adalci? She ka ce in an gan shi an ga Allah, kai ma Allah adalci?
Samma.
Yace inna fi zalika, akwai aya amma ba makawa ba, liqaumi me?
لقوم يتفكرون.
Ga mutane ne tafakkarun, masu tunani. Akwai su wawaye ne ba su tunani.
Samma.
Yanzu misali matanka za ta haihu, don Allah wake ba da haifuwa? Ko ba ka? She matan haifuwan yayi ƙarfi, wurin wa za ka koma? She ka ce wai kai ka doko faton liman, da kaga matan na nakuda tana nakuda tana nakuda bai yi, she ka je ka ɗauko faton liman. Wane ne limami? Wani limami cikin kasan Ghana. She ka ɗauki faton nan, she ka shafa faton liman kan kataran matanka. Yanzu ka ɗauki idon wani ma ka shafa kan abin ma ya tun ba haushi ma.
Sise.
Kaga da wani kake gane John ne.
Wallahi.
Wai da ya doki shafa kan kataran matan, she ta yi nakuda. Allah ya ce lillahi mulku samawati wal ard yakhluqu ma yasha yahabu liman yasha'u inatha wa yahabu liman yasha'u dhukur aw yuzawwijuhum dhukranan wa inatha wa yaj'alu man yasha'u aqima. Wace wannan duka? Sai Allah kuma ce wa laqad khalaqna al-insana min sulalatin min tin thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin thumma khalaqna an-nutfata 'alaqatan fa khalaqna al-'alaqata mudghah fa khalaqna al-'alaqata mudghatan fa khalaqna al-mudghata 'idhaman fakasawna al-'idhama lahma thumma ansha'nahu khalqan akhar فتبارك الله أحسن الخالقين.
Allah.
Wanda ya wanga duka waye yi? Sannan ranar haifuwan kuma thumma sabila yassara. Allah ce da za ta yi nakuda ni ke cewa ruwa fashe. Duba mata in suka yi haifuwan da su, in suka yi cikin da su haifu, shi Allah ya bar wani su yi wani ruwa ya zo gaban su ne yauki. Wannan yaukin nan shi Allah ya ce ma ruwan fashe. Da ruwan ya fashe she shafu gaban da kan duka. Shi yasa kana zuwa sun bulum shi ka fito.
Dole. Allahu Akbar. Tabbas.
Kai sai ka ga gaban mace ka gan shi wani ƙarami, amma ka duba kan da ya fito wurin.
Eh. Wallahi.
Wace wannan aikin nan? Sai ka zo ka ce wai ka doki faton liman ka shafa kan kataran sannan ta haifu. Don Allah ba reni ne ga Allah ba?
Eh.
Wallahi in ba don Ahlus sunna ba da mutane da shi sun tuce ku.
Wallahi tallahi. Wallahi Allah ya isa.
Shi sun tuce ku kuma Allah ya isa.
Amin.
Wallahi Allah kare kiyayewa.
Amin.
Maimakon ka tayi Allah Allah, kuma Allah ya yi da taifin na Allah ne, amma shi ya ɗauki hakkin Allah ya bawa, ya ba wani Shehu. Shehu kuma ya ji hankalin shi kwance ba bayani.
Eh.
Shehu ya gani hankalin shi me?
Ce.
Ana gaggama shi da Allah hankali kwance. Ba rana ɗaya wanda ake gama shi da Allah nan, kun taba ganin rana ɗaya ya fito ya ce kamar da wani da wani da wani abubuwan da kuka faɗi game da ni kuka kai ni matsayin Allah nan, ni ba Allah ba. Kun taba ji yayi taliki kai? As-sukutu me? Silence shi na yamanan shi.
Mun ga kiyama.
Ya ba da consent kenan.
Mun ga kiyama shi.
Consent shi kenan. Annabi Isa ya sawata ko bai sawata ba?
Ya sa wata.
Amma an mai tambaya ko ba mai tambaya?
An mai tambaya.
To ina ga wanda bai sawata ba yayi shiru.
Eh.
She a zo a ce muna kama wai mu ahli sunna gaba ɗaya wanda aka nuna aka ce Allah ne shi bai ce komai, wanda mu yi azumi mu je wurin shi.
Allah ya isa.
Saboda Allah ko kiyama kana son hada ka da wannan. Amma zan yi addu'a.
Na.
Wallahi komai ya bayyana kasan Ghana.
Insha Allah.
Akwai limaman su, akwai limaman mu.
Haka ne.
Hanyar su ya bayyana, ba su ɓoye abin da suke yi ba. Sun gwada akidun su ya bayyana, mu ma mun gwada akidun mu ya bayyana. Ya Allah, ina roƙonka, duk wanda ke son su, ya Allah ka sa ya mutu cikin su ya tashi cikin su.
Amin. Mai wazifa.
In kai limamin sunna ne suna burge ka ko? To Allah ina roko, duk wanda ke so suna burge shi, wannan mutumin na burge shi da jama'a cikin sunna, ya Allah ka sa ya mutu hannunsu.
Amin.
Amma mu Allah muna roƙonka, in dai kan wanga akida ne, ko kiyama kaka sa mu gamu da su.
Sama. Allah kiyaye.
Ba mu son mu gamu da su yau, ba mu son mu yi daidai da su yau har tashin alkiyama.
Insha Allah.
Amma cikin sunna wanda ke burge shi yayi me?
Ita wuri kawai.
Ba fada ciki.
Hanya.
Ta sa daga yau ba wani fada, ko ku ce ya kamata ba mu yadda, ba limamin mu ba ne.
Sam.
Dalili kuwa shine akidun ya saba ma akidun mu.
Ni.
Dalili kuwa shine duk lokacin da kaga an taba Allah, gaban shi ake taba Allah. Duk taba Allah da aka yi cikin kasan Ghana da magana mai ƙarfi, gaban wa aka yi?
Ban shi ne.
Ba mu taba ji rana guda yayi inkari ba.
Samma.
In wannan ko ba komi ba ne wurinka, to ka zama Abdullahi Bubai bin Salul.
Dole. Ya shiga.
Yasa Allah kare mu baki ɗaya. Taqidin, karanta mu su ayoyi mu ci.
Insha Allah.
Na'am.
وسخر لكم الليل والنهار والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون. وما ذرأ لكم في الأرض مختلفا ألوانه إن في ذلك لآية لقوم يذكرون. وهو الذي سخر البحر لتأكلوا منه لحما طريا وتستخرجوا منه حلية تلبسونها وترى الفلك مواخر فيه ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون.
Na'am.
وألقى في الأرض رواسي أن تميد بكم وأنهارا وسبلا لعلكم تهتدون. وعلامات وبالنجم هم يهتدون.
Allahu Akbar.
أفمن يخلق كمن لا يخلق أفلا تذكرون.
In ta'uddu
وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الله لغفور رحيم.
ni'matallahi la
والله يعلم ما تسرون وما تعلنون.
Allahu Akbar.
والذين يدعون من دون الله لا يخلقون شيئا وهم يخلقون. أموات غير أحياء وما يشعرون أيان يبعثون.
Allahu akbar.
إلهكم إله واحد فالذين لا يؤمنون بالآخرة قلوبهم منكرة وهم مستكبرون.
Iko Allah.
لا جرم أن الله يعلم ما يسرون وما يعلنون. إنه لا يحب المستكبرين. وإذا قيل لهم ماذا أنزل ربكم قالوا أساطير الأولين ليحملوا أوزارهم كاملة يوم القيامة ومن أوزار الذين يضلونهم بغير علم ألا ساء ما يزرون.
Iko Allah. Allahu akbar.
Allahu Akbar.
Allah ya ce shin suna halitta ne ko ana halittansu? Kasa Allah akwai tambaya. Ya ce amwatun gairu ahya. Wallahi in dai batun tauhidi na damun ka, to suran ga da karatun suran ga da darasin nan ba naka ba ne. Kullun don akwai wanda ana batun tauhidi yana damun su. Mu kuma da damu shiga, in damu shiga sura muka ga bayanin tauhidi ne, shi mu ta jin daɗi.
Allah saka da alheri.
To za mu kama bayani iya gwargwado daidai misali. Muna kara tabbatar da su ba kowa ba ne. Allah ne kowa, su ba kowa ba ne. Duk inda ta kama mu nuna wani Shehu gane ga ba kowa ba ne, shi mun yi bayani. Duk inda ta kama mu nuna Shehu Ibrahim ba kowa ba ne, shi mun nuna. Duk inda ta kama lafiya don mu kara sama mutane cikin zukatansu su gane wane ne Allahnsu, su gane kuma yanda ake bin banzon Allah. In ba haka ba, kamar da nake gaya muku kullum ba lokaci.
Samma.
Yanzu zan shigo karatu aka ce muna a Sheikh Abdul Jalil, Imamu Ahlus Sunna wal Jama'a na West Africa gaba ɗaya, kuma limamin Ahlus Sunna daga ƙasar Togo, ya cika maricin ga.
Allahu Akbar.
Limamin sunna ya cika, wanda ya san manhajin sunna. To kai baka san manhajin sunna ba, yanzu ake fama ka gane. Muna roƙon Ubangiji Allah ya fi malam, Allah ya jin kansa, Allah ya rufa masa asiri.
Amin. Amin. Amin.
Ubangiji Allah ya sake harshensa ya iya kalmar shahada.
Amin.
Allah ya sake harshensa lokacin da za mai tambayoyi ya ba da jawabai. Ubangiji Allah ya sake ma don an masa tambayoyi, man rabbuka, ma dinuka, man nabiyuka, ma kitabuka. Shi yasa muna roƙon Ubangiji Allah subhanahu wataala duk sanda aka sa shi cikin rami, wanga tambayoyin Allah ya sake harshensa ya yi bayani. Don manzo Allah ke gaya masa sahabbai ya ce istaghfiru li akhikum wa sallallahu lahu tathbit fa innahu al'ana yus'al. Ku roki madan wanku gafara, sannan ku roki Ubangiji Allah ya saki harshensa. Yanzu muna sayan ga manzo Allah ce ana mai tambayoyi guda huɗu: man rabbuka, ma dinuka, ma kitabuka, wa man nabiyuka. Ana mai wannan tambayoyin. Shi yasa manzo Allah ce ku tai istighfari. Shi yasa in an je makabarta ba ana fatiya ba ne, ana Allahumma ighfir lahu wa thabbithu ala alqawli thabit, Allahumma ighfir lahu wa thabbithu ala alqawli thabit.
Samma.
Shi yasa muna roƙo Sheikh Abdul Jalil, Ubangiji Allah ya fi masa, Allah ya sa shi gidan aljanna.
Amin.
Mu babanmu ne, shi da babanmu suka yi karatu, shi yasa mahaifinmu ne. Muna roƙon Ubangiji Allah ya yafi masa, ya sa shi gidan aljanna. Kuma Sheikh Abdul Jalil almajirin Dr. Basha ne daga Tamal, Sheikh Bayan almajirinsa ne, kun gane ko?
Na'am.
Sannan kuma yana daga cikin almajirin Malam Nuriya, a Sheikh Ahmad Nuruddin Sisi.
Sai.
Shi yasa Allah ya fi masa, Allah ya sa shi gidan aljanna.
Amin.
Muna mika ta'aziyya mu kai saye zuwa ga iyalansa baki ɗaya. Ubangiji Allah subhanahu wataala ya sanyaya musu zuciya. Ubangiji Allah ya ba su haƙuri. Ubangiji Allah ya kara musu haƙuri. Shi ma Allah ya fi masa, Allah ya sa ƙarshen wahalansa duka kenan. Ramin da zai shiga muna roƙon Ubangiji Allah ya sa ya zama dausayi ne daga cikin dausayin gidan aljanna. Ubangiji Allah ya nuna muna gaskiya ya ba mu ikon bin gaskiya, ya nuna muna karya ya ba mu ikon nisanta game da barin karya. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma inna nas'aluka imanan kamila wa yaqinan sadiqa wa qalban khashi'a wa tawbatan nasuha wa tawbatan qabla al-maut wa rahmatan 'inda al-maut wal 'afwa 'inda al-hisab wa nas'aluka al-jannata wa na'imaha wa na'udhu bika min an-nar ya rabbal alamin. اللهم اغفر لعبدك الشيخ توفيق، اللهم اغفر لعبدك شيخ آدم بابا، اللهم اغفر لعبدك شيخ عبد الصمد، اللهم اغفر لعبدك دكتور عبد العزيز، دكتور إدريس عبد العزيز. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم واغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم، وبارك على محمد وآل محمد كما باركت على إبراهيم وآل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، وإلى لقاء آخر، والله تعالى أعلم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.